Isra'ila tana cikin tsaka mai wuya, interceptor nata ya ragu saura kaɗan, kuma ƙasan America bata da wayansu sosai, suna cikin masifa yanzu haka. Wato in na ce supply interceptor refers to missile that used to destroy enemy aircraft or missile or drones. Misali, in na ce interceptor, ina nufin air defense system. Misali THAAD. THAAD shine Terminal Altitude Air Defense System, SM-3. Akwai kuma Arrow 3, akwai kuma Iron Dome. To wannan Iron Dome na ƙasar Isra'ila ba zai iya kaɗo cluster munition missile na ƙasar Iran ba. Shi kuma cluster munition missile, missile ne wanda yake tahowa sai ya zo kusa da ƙasar Isra'ila sai ya watse ya zama gida 20. To shi wannan THAAD ɗin, Terminal Altitude Air Defense System, ba zai iya kaɗo wannan, yana ba shi wahala. Long range missile ne wanda ake harbawa ya je ya kaɗo missile da aka harbo daga sama, so ba zai iya kaɗo shi ba, ya fi ƙarfin shi saboda yana zuwa da yawa. So yanzu haka da nake gaya muku, shi wannan air defense system wanda ƙasar Isra'ila take amfani da shi, wanda Amerika take taimakon su, wanda ake kiran shi THAAD, ya ƙare, ya zama ɗan kaɗan. Kuma yawan attacking ɗin ƙasar Iran da take musu, ba za su iya kaɗo wannan missile ɗin ba. To yanzu suna cikin tsaka mai wuya, sun nemi ƙasan Amerika su taimake su da more THAAD, wato Terminal High Altitude Air Defense System SM-3. Ƙasar Amerika ta ce ba su da shi da yawa. Kowane ƙwaya ɗaya, kowane missile ƙwaya ɗaya yana da tsada, yana da tsada sosai, wanda ya kai 12 million US dollars kowane missile ƙwaya ɗaya. Shi yasa ƙasan America ba sa iya producing ɗin shi sai sun yi wata 3 kafin su yi producing ɗin, kafin a yi producing ɗin bai wuce a ce biyar ba. So ƙasan, na gaya muku, na ce Isra'ila da America sun shiga wannan faɗan ɗin ba tare da clear strategy ba, ba su da wani dabaru me suka je cimma wannan yaƙin. Abin da ƙasar Isra'ila suka je yaƙin nan shine sun zo su kashe Ayatollah Ali Khamenei, sai su yi rusa wannan gwamnatin ɗin Islamic Republic Guard Corps of Iran, sai su kafa sabon gwamnati. Su kuma ƙasar Iran, na gaya muku, sun shirya wa wannan yaƙi for over 20 years, suna shirin wannan yaƙin, kuma suna shirin yadda za su yi defeating ɗin ƙasar America, kuma sun shirya wa wannan yaƙi. Su already sun riga da sun shirya, kuma sun fi shekara 20 suna shirya wa wannan yaƙi ɗin. Su sun shirya wannan yaƙi, su kuma America ba su shirya wannan yaƙi ba, saboda missile da suke amfani da shi wurin kakkaɓo missile na ƙasar Iran, long range interceptor, yana kowane ƙwaya ɗaya tsadan shi ana kashe 12 million US dollars. Su kuma nawa ne? Su nawa ne? 30,000 ne, $30,000, $30,000 drones ɗinsu. Missile ɗinsu, missile ɗin ƙasar Iran bai da tsada, amma is too effective, yana da ƙarfi, kuma yana duk inda aka tura shi yana zuwa accurate location inda aka tura shi. So a taƙaice abu da nake so in gaya muku a nan shine ƙasar Isra'ila tana cikin tsaka mai wuya yanzu. Air defense system nata an yi exposing nashi, missile da Iran take turowa ya yi yawa, ya yi yawa, musamman cluster munition missile wanda yake watsewa. To ya kuma fi ƙarfin wannan, shi wannan THAAD ɗin da Arrow 3 da kuma Iron Dome, ba za su iya kaɗe shi ba. To shi yasa hatsarin da ake musu, asaran da ake musu ya yi yawa. In fact, idan yaƙin ne ya wuce sati 2, to ƙasan Isra'ila suna kusa da rushewa gaba ɗaya. Wannan nake gaya muku, akwai one of the military general na ƙasar America, an yi hira da shi, ya ce idan yaƙin nan ya kai ya wuce sati 2, to za a nemi ƙasar Isra'ila a rasa. Saboda wanda suke taimako su da makamai su ma suna cikin masifan na ƙarancin makami, saboda makaminsu yana da tsada kuma yana da ƙarfi. Shi yasa suke jimawa ba su yi shi ba, suke kai wata 2 zuwa 3 kafin su yi shi. Ba sa wuce, baya wuce guda 10 ko 20 suke yin shi a wata 3 saboda tsadan shi da kuma ƙarfin shi na ƙasar Amerika. Yawwa, so America clearly sun je faɗan nan ba su taɓa tunanin faɗan nan zai wuce sati 2 ba. Shi yasa Donald Trump behind the scene, a ɓoye, yake bin European leaders, manya-manyan shugabannin Turawa, yana roƙon su su roƙi ƙasar Iran akan a janye wannan, a tsagaita wuta. Su kuma ƙasar Iran sun ce ba za a tsagaita wuta ba sai an.
an rubuta a rubuce, kuma sai an ba su buƙatunsu, sun ba da conditions abin da suke nema. Musamman sun ce nuclear uranium enrich wannan right ɗinsu ne, fundamental right ɗinsu ne, so kar a taɓa. Sannan kuma sun ce dole ne sansanin sojan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya, dole a bar su bar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya in ana neman zaman lafiya. Wato abubuwan da ƙasan Iran kuma dole sai an cire musu takunkumi. Takunkumin da aka naɗa musu gaba ɗaya, dole sai an cire musu wannan takunkumi. Abubuwa kusan guda 10 da ƙasan Iran ta nema yana da wahalan yiwuwa wa ƙasan Amerika, saboda Amerika sun ce to yanzu kuma Amerika suna cikin tsaka mai wuya. Kamar yadda na gaya muku jiya, Strait of Hormuz, ƙasan Iran ta ba da daman kowane ƙasa ya wuce, amma ƙasa biyu ne ba su ba su dama su wuce ba. Amerika da Isra'ila sun ba da dama kowane jirgi ya wuce. Kafin nan ma su ba da dama, sun ce sai ƙasashen da suke amfani da kuɗin China na yuan su ne za su wuce a ɓangaren kasuwancinsu. To yau, jiya kuma da yamma suka ce sun ba da dama ƙasashen, kowane ƙasa zai iya wucewa, amma Amerika da Isra'ila ba su ba su dama ba. Shi kuma Donald Trump yana kiran ƙasashen duniya su turo jiragen yaƙin su, warship, saboda Strait of Hormuz, saboda ya cika da jiragen mai, an hana su wucewa. So yana roƙon Koriya ta Kudu da kuma Japan da China su turo jiragen yaƙin su. China ta ce a ba za ta turo ba saboda ƙasan Strait of Hormuz river ɗin nan, ruwan nan, wannan fundamental right na ƙasan Iran ne, don haka ba abin da ya shafe su. Su ma Japan sun ce ba za su tura ba. Koriya ta Kudu su ma sun ce ba za su tura ba. Yanzu Donald Trump yana cikin tsaka mai wuya. Ya nemi ƙasan Ingila su shiga, Ingila ma sun ce ba za su shiga wannan faɗan ba. Ya ce yanzu France ne suke so su shiga wannan faɗan. Na gaya muku ƙasan Iran ta shirya wannan faɗan, amma America har yanzu bata shirya wannan faɗan ba. Kuma they are running out of missiles. Missile ɗinsu yanzu ya zama very shortage, shi yasa suke so su yi wani shiri daban. To kuma ƙasan Iran ta iya da a tsagaita wuta. Allah sa mu dace.